Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Za mu ci gaba da gabatar muku da sabon littafin nan mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi, ni kuma mai karanta muku yau da kullum Yusuf. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku yi mana comment da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora muku. Bismillahirrahmanirrahim. Ansar ya ci gaba da falfala gudu ba sassauci har ya iso cikin ƙauyen nasu, ya yi turjiya a ƙofar shiga inda ya fara yin arba da gawar mahaifinsu da ta mahaifiyarsu, inda aka haɗa su a waje guda aka ɗora hannun mahaifiyar tasu a kan ƙirjin mijin nata, wato mahaifin nasu. Ansar na ganin haka sai ya durƙushe ƙasa bisa gwiwowinsa a gaban gawar biyu, ya fashe da kuka kuma ya kwanta a kan gawar kamar ba zai taɓa daina yin kukan ba. Daga can sai ya ɗago kai ya kalli ragowar gawarwakin jama'ar tasu, ya ga irin rashin imanin da aka yi musu na kisan gilla, wasu da kibiyoyi aka soke su, wasu da masu, wasu kuwa yankan rago aka yi musu. Ansar ya miƙe tsaye cikin tsananin baƙin ciki, ya ci gaba da tafiya a cikin ƙauyen, yana kallon yadda aka ƙone dukkanin gidajensu kuma aka kwashe dukkanin dukiyarsu. Yana cikin wannan hali ne ya tuna da 'yan uwansa, nan take ya raya a ransa cewa tunda bai ga gawarsu ba a nan, to lallai sun bi bayan waɗannan dakarun su Mamen, kuma tabbas su ma kashe su za a yi, tunda komai jarumtakarsu ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ansar na gama ayyana hakan a ransa sai ya ruga da gudu ya fice daga ƙauyen, ya nufi can bayan gari yana duba wasu. Ansar ya ci gaba da gudu zuciyarsa a ƙeƙashe, babu tsoron komai, ita kanta mutuwar ji yake kamar idan ta isa ta taho ta tare shi. Al'amarin 'yan uwansa kuwa su Khalim, lokacin da suka baro su Ansar a can dajin farauta suna gudu har suka iso ƙauyen nasu, suna ganin mummunar ɓarnar da aka yi musu ta kashe dukkanin tsofaffin garin, sai zuciyoyinsu suka kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Ba su tsaya ɓata wani lokaci ba sai suka bi sawun dakarun su Mamen da gudu har suka cin masu ta bayansu, suka rufe su da sara da suka, aka rugunzuma da zazzafan yaƙi. Duk da cewa su biyu ne rak, sai ga shi suna yi musu mummunar ɓarna. Da yake dakarun su Mamen suna da mugun yawa, kuma manyan dakarun suna can gaba, ba su ma san abin da yake faruwa ba sai da su Khalim suka kashe sama da mutum 100, sannan ihun mazaje ya sa manyan dakarun su Mamen suka ankara. Nan take shugaban nasu ya sauko daga cikin keken dokin da ya ɗaure Sazina a ciki, ya zare takobinsa ya juyo da baya da gudu. Sauran dakarun nasa na ganin haka sai su ma suka zare takubansu suka rufa masa baya. Da isowarsu inda ake gumurzu da su Khalim, sai shugaban dakarun su Mamen ya yi turjiya kuma ya ɗaga hannu ya yi nuni da cewa kada a afkawa su Khalim. Ya tsaya kawai yana kallon irin jarumtakarsu wadda ta ɗan burge shi. Mataimakin shugaban dakarun ya dube shi cikin alamar tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, ɓarna fa suke ta yi mana, suna kashe mana dakarunmu." Shugaban ya dube shi ya ce, "Ya kai Kanzar, ai gwara mu bar su su rage mana.
Ragwaye, ina so na ga iya jarumtakar waɗannan fusatattun jaruman, tunda so suke su ɗauki fansar ran iyayensu. Haka dai su Kalim suka ci gaba da ragargazar dakarun sumamen da ke kewaye da su, har sai da suka ƙarar da su gaba ɗaya, ya zamana cewa sun gaji likis, sai faman haki suke kamar ransu zai fita. Kawai sai suka ji ana yi musu tafi daga can gefe guda. Kalim da Samar suka waiga da sauri suka dubi inda ake yi musu tafi, sai suka yi arba da shugaban dakarun sumamen tare da su Kanzar kewaye da su. Shugaban dakarun ya dubi Samar da Kalim ya yi murmushi ya ce, "Tabbas ku jarumai ne kuma kun burge ni, tun da gashi kun kashe yarana sama da mutum 100 cikin ƙanƙanin lokaci. Hakan ba ta taɓa faruwa ba a tarihin yawon farautar bayin da muka yi a rayuwarmu a sassa na duniya daban-daban sama da tsawon shekaru 10. Yanzu za a ba ku ruwa ku sha ku huta, sannan sai ku yi yaƙini ni kaɗai na gani ko za ku iya da ni." Ko da jin wannan batun sai Kanzar ya ce, "Haba ya shugabana, ai ka fi ƙarfin ka yi yaƙi da waɗannan ƙananan ƙwarin. Kawai ka bar ni da su, shugabana." Dakaru ya dubi Kanzar ya ce, "Ba zan hana ka tararsu ba, amma za ka iya nadamar hakan. Kai, ku ba su ruwa su sha." Nan take aka baiwa Samar da Kalim ruwa a cikin waɗansu manyan battun ruwa guda biyu. Tamkar kowannensu ya ɗaga kansa sama ya sa battar a kan bakinsa ya sha ruwa, sannan suka wanke dukkanin jinin jikinsu suka haɗa da bayansu gami da gyara tsayuwa riƙe da makamansu. Shugaban dakarun ya dubi Kanzar ya yi masa inkiyar ya afka musu. Kanzar ya zare takubbansa ya tunkari Samar da Kalim. Ya ƙarasa gare su da gudu suka kacame da azazzagan yaƙi, ya zamana cewa suna kai masa sara da suka yana karewa yana maida musu da martani. Sai da suka shafe daƙiƙu da yawa suna gumurzu ba tare da sun sami wata nasara ba a kan Kanzar ba. Kawai sai Kanzar ya shammace su, ya ɗaga tsalle sama ya kai musu hari da takubbansa cikin zafin nama. Cikin sa'a kuwa ya yanki kowannensu a gadon bayansu. Wurin ya yi ta jini, ya yi tsirtuwa, suka yi ihu suka faɗi ƙasa, amma sai aka ga sun miƙe zumbur a cikin lokaci guda. To masu sauraronmu, ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku yi mana comment da alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku, ni ne dai mai gabatar muku da wannan shirye-shirye namu Yusuf a koda yaushe. Mun gode.